Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin labaran wasanni na ɗan takaitaccen lokaci wanda ni Jabir Musa Isa ke kawowa tare da ɗan uwa abokin aiki wanda ke taimaka min wajen fashin baki.
Gaddafi Isiyaku Muhammad.
Ok, to labaran da guda huɗu muke da su waɗanda suke da kamanceceniya da juna ga baki ɗaya, wanda za mu iya cewa biyu suna kama da juna, biyu ma wasu biyu ma suna kama da juna. Amma labarin da za mu ɗauka farko shine ganin yadda wannan hukumar ƙwallon ƙafa ta Africa Cup aka zaɓi ɗan wasa namu na nan gida Najeriya Ademola Lookman, wanda ya zama gwarzon ɗan wasa a nan Africa, wanda kuma mun kalli yadda ya karkare a mataki na 14 kyauta da ake bayarwa a can ƙasar Faransa, wato kyauta ta Ballon d'Or, wanda ɗan wasan ƙasar Sifaniya Rodri ya samu nasarar ɗauka, wanda ya karkare shi ɗan wasan namu nan ya karkare a mataki na 14. Sai kuma kyauta da FIFA ta baiwa ɗan wasa Vinicius Junior, ɗan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid, ɗan asalin ƙasar Brazil, wata ake mata lakabi da FIFA Player of the Year, wanda zamu iya cewa shine gwarzo, wanda zamu iya cewa a yanzu duka wani ɗan wasa da yake a duniya za mu ce yana bayansa ne. Sai kuma labari da yake cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta jera wasanni guda 11, ko draw ba ta buga ba, duka ta yi nasara ne. Wasa labari na gaba kuma shine labarin da za mu ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, za mu iya cewa wannan karan angulu na shirin komawa gidanta na tsamiya, za ta iya gadar yayarta ta can ƙauye kenan, ba sai mun bayyana suna ba. Wato to labarin da shine ke cewa ƙungiyar ta fafata akalla wasanni guda 11, ta samu draw guda biyu ne kacal, ta yi rashin nasara ga baki ɗaya a wasanni sauran, sannan kuma ta yi nasara a wasa ɗaya ne kacal, ta samu nasara a wasanni guda tara. Malam Gaddafi, wanne labari kake ganin cewa ya cancanta ka ɗauka kai mana fashin baki a kansa cikin ɗan takaitaccen lokaci? Duk da dai za mu iya cewa labaran kowanne ya cancanci a kalle shi, amma wanne kake ganin ya fi cancanta mu ɗauka mu yi fashin baki a kan shi?
To, kamar yadda ka faɗa, labarin kowanne ya cancanta ɗauka a yi fashin baki a kansa, sai dai ko mu yi su ɗaya bayan ɗaya ko a taƙaice takaicen ne ko kuma dai ya samu.
Sai dai mu haɗe su Sakamakon lokacin.
To, bari mu haɗe su duka gaba ɗaya a fashin baki a lokaci guda a wasannin. A farko ka kalli Manchester City, za mu iya cewa akwai abin da Turawa suke cewa disaster, wato yanayin rashin ƙoƙari. Ba kuma rashin ƙoƙari ba ne, haka ƙwallon kafa take. Yau kana ta ƙoƙari, kana ta samun nasara, to wannan abin yakan iya zuwa ya shafi ƙungiyarka. Kai gashi kana buga abin da ya kamata, amma kuma babu nasara. 'Yan wasa iya 'yan wasa, kaga ba za mu ce a rashin fitar Rodri shi kaɗai ba ne ya jawo a nasara, duk da zaka ga a iya ƙoƙari 'yan wasannin suna yi wayanda ake sakawa, sai dai zaka ga shi dai Rodri kawai dai ya iya tare a cikin wannan midfield nasu, wanda ni dai kai tsaye bana alakanta rashin ɗan wasa Rodri ne ya jawo suke wannan rashin nasara. Ina alakanta wannan rashin nasara da suke da abin da ake cewa disaster. Yau ka daki wancan, gobe ka daki wancan, jibi ka daki wancan, dole ne kowa ya ƙoƙarin ya ga ya za a shi ma ya ga yana fara samun nasara a kanka. Wannan disaster ita ce to ta shiga wannan ƙungiyar, ne sun sake yin siyayya ko kuma gyare-gyare kafin su dawo cikin gane su. Mun saba gani kungiyoyi da dama suna shiga irin wannan yanayi, wanda za ka suna ta dukan mutane, da ƙarshe kuma ga 'yan wasannin iya 'yan wasanni, amma kuma za ka ga suna buga ƙwallo iya ƙwallo, amma kuma ba sa samun nasara a wasannin su. Idan muka dawo za mu kalli a ɗan wasan mu na nan gida Ademola Lookman da ya samu a gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka. Ni zan iya cewa ya cancanta, duk da ya karɓa abokin karawarsa ne wanda suke buga gidan Najeriya, wato Victor Osimhen, a hannun shi ya karɓi wannan kambu. Zaka ga Ademola Lookman ya buga wa Najeriya wasanni bayan da ya wakilci ƙasar Ingila, ya sauya sheka ya dawo nan gida Najeriya, ya nuna shi gwarzon ɗan wasa ne, yana da gogewa, wanda ya tabbatar wa da Najeriya samun tikitin shiga gasar a nahiyar Afirka ma da aka fafata. Ta hannunsa Najeriya ta samu, ina ga, a nasara da ci 2 babu ko ɗaya, ina ga a hannun, ina jin Angola ne, na dai manta, amma dai ina tunanin ma haka ne, hannun Angola ne. Sannan wasan kusa da na ƙarshe shi ya samu damar zira wa Najeriya ƙwallaye, ina ga shi ma ko guda biyu ne ko guda ɗaya ce, da wasan dab da na ƙarshe shi ma shi ya zira ƙwallo guda ɗaya, wanda Najeriya har ta samu zuwa wasan ƙarshe. Zaka ga shi ya yi wa Najeriya kusan ƙoƙari daga wakiltar Najeriya a nahiyar Afirka da kuma har zuwa wasan ƙarshe da suka fafata da masu masaukin baki wanda aka gudanar a garin a ƙasar Ivory Coast, garin a can ƙasar Ivory Coast wacce ake kira da Cote d'Ivoire. To zaka ga ya cancanta gaskiya, namijin ƙoƙari wajen samun wannan gasa. Ni zan iya cewa A ƙoƙarin shi ne ya jawo ya samu wannan gasar. Sannan ka kalli ɗan wasa Vinicius Junior, zan iya cewa wasannin shi ya goye kusan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duba da wasanni 11 da ko kuma ce wasanni na shekarar 2023 da suka buga, kusan shi ya goye wannan ƙungiya aka samu nasara a kanta, ko kuma ce suka samu nasara suka lashe gasar cin nahiyar kofin zakarin nahiyar Turai na shekarar 2023 da 24, wanda yana tunanin ya zira ƙwallo ta kai kusan guda 23 a wannan kakar da aka buga. Za ka ga shi ɗan wasan duk da bai samu nasara a wancan wasa, a waccan gasa da ake bugawa ba, wacce ita wata jarida ce take a bayarwa, wata jarida ce take ɗaukan nauyi a Faransa take bada wannan gasa ta
Kaga kamar za mu iya cewa shi wannan gasar da ya samu, wannan kyautar da ya samu ma kamar ta fi waccan kenan, tunda ita wannan hukuma ce ta duniya take bayarwa, ita kuma waccan za mu iya cewa jarida ce, kuma waɗanda suke zaɓen masu bambanta.
Gangarowa nake a cikin fashin bakin nawa, duk da kaga waccan aka fara yi, daga baya FIFA ta ga ita ma dacewar hakan ta zo ta saka wannan. To wannan ita kaga za mu iya cewa ta fi waccan, tunda waccan wata jarida ce take ɗauka take bayarwa, wannan kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ce take ɗauka take bayarwa. To kaga a wannan ta fi ma kusan waccan a daraja, za mu iya cewa, da kima a duniya, duk da waccan 'yan wasa suka fi damuwa da su ga sun ɗauke ta tunda ita ce ta farko. Amma dai wannan ni a nawa tunanin da hasashen gaskiya ta fi waccan daraja da kima, tunda wannan hukuma ce ta ƙwallon ƙafa ta duniya take ɗauka take bayar da ita. Na'am, ina jin ka, Jabir.
Labari wanda a ƙungiyar irin ƙoƙarin da Atletico Madrid take yi, wanda na fafata wasanni guda 11 ita ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za mu cewa ƙungiya ce wacce take jajirciya. Duk wanda ya san wannan ƙungiya ba ta gazawa, ba ta gajiyawa. Duk wanda yake buga wasa da wannan ƙungiya yana matuƙar shan wahala sosai a wajen fafata wasa da su. Ba abin mamaki bane don sun samu nasara a wasanni 11 ba tare da sun yi rashin nasara ba. Ni ban yi mamakin haka ba, saboda daman ƙungiyar tana da jajircewa yanda ya kamata wajen ganin buga wasanni. Duk kamar yadda na faɗa ba cewa duk wanda zai buga wasa da ta zaka ga yana matuƙar shan wahala sosai 100% a ita wanda wannan ƙungiya. To ba abin mamaki bane gaskiya don ta samu nasara a wasanni ko fiye da haka. Idan aka ce ta samu nasara, ni ba zan yi mamaki ba, duba da mai horarwar nasu shi ma jajirtacce ne, yana da jajircewa sosai 100%.
A gaba muna ganin cewar za su iya fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya kake kallon wasan da yi?
Eh to, wasa ne da gaskiya zan iya cewa sai an tashi, wanda zan iya cewa ba san macito ba sai miya ta ƙare, duba da ita ƙungiyar Atletico Madrid gaskiya mafi akasari zan iya cewa ta fi huce ko takaicinta akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana yawan samun nasara a kanta. To ban sani ba dai ko a wannan kadami da suka ɗauko na wannan wasanni da suka jera ba su samu nasara ba zai iya yin tasiri a ita wannan ƙungiya su ga ba su yi rashin nasara a kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba, za su yi ƙoƙarin su ga sun doke wannan ƙungiya ne ita ma ta Barcelona. Amma komai ka iya yiwuwa, Barcelona ta iya samun nasara a kansu.
Ok, to shi ke da za a cewa duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai dai mu ce mu haɗu a wani lokacin. A madadin shi shugaban gidan Hussein Rabiu wanda aka fi sani da Mr. Dashin, sai ni Jabi Musa Isa da na jagoranci shirin da kuma ɗan abokin aiki wanda ya tallafa mu wajen kawo muku shirin, nake cewa mu haɗu da ku a wani satin idan Allah ya kai mu.